Daga ƙasa, right, daga wannan 0.5 ɗin zuwa ƙasa yana da sauƙi. So kai da kake so ka saya yanzu, za ka yi concentrating a wannan area ɗin nan da ya marking ɗin shi, right, da na yi marking ɗin shi red, right? So inda za ka yi concentrating kenan. Kai kuma in kana so ka siya kenan fa, in kana so ka siya, in kana so ka siyar kuma, za ka yi concentrating a ina? A cikin wannan wuri mai tsada ɗin nan. Let's say, for example, tunda kana so ka siya na price, sai ka bar price ya zo nan, ya shiga wannan wurin, wannan discount area. In ya shiga discount area, ka nema point of interest ɗinka a cikin wannan wurin. In ka samu point of interest ɗinka, maybe fair value gap, in ka samu fair value gap ko kuwa a ce order block ɗinka, sai ka yi mai, sai ka yi nema long position saboda ka ci gaba da me, ka ci gaba da sayarwa, right? Now, in the bearish scenario, let's say kana so kasuwan za ta sauka. Now all you have to do is, maybe ka samu me, kasuwa ta yi haka, ka samu change of character, right? Now kana da change of character a nan, so kana so ka sayar da kasuwan yanzu, kana so ka yi sell. So but kana so ka nema inda za ka shiga wanda me, ba za ka zo ka hitting kasuwa ba zai cire ka daga baya kuma ya tafi direction ɗinka ba. So what you do is, in kana downtrend dama, what you do is za ka ɗauki Fibonacci ɗin daga swing high zuwa swing low, right? Daga swing high zuwa swing low naka. Na already ka riga da ka gane ina ne wannan premium level ɗinka, sannan kuma ina ne discount. Already saman nan shine premium, right? Za ka jira price ya shiga wannan wurin, price ya shiga wannan wurin, right? Price ya dawo wannan, anything from here, daga nan wurin gaba ɗaya, wannan green ɗin kar ka saya because yana cikin discount. Ka bar shi in ya shiga wannan wurin, ya shiga selling wannan. So a nan me za ka yi? Za ka yi sell, right? A nan a cikin wannan wuri red ɗin nan shine expensive ko premium level ɗinka. So a cikin nan za ka nemi order block ko fair value gap ɗinka, depends on abin da kake amfani da shi don entry. Then you what? Then za ka yi selling a nan, right? Sai ka yi selling a nan, sai ka nema selling opportunity. That's how it is. Amma mutumin da misali yanzu ya saya a cikin nan, ya sayar a cikin, ya yi sell a nan, so at the end of the day kasuwan zai zo ya me, zai cire shi, zai zo ya cire shi haka, ya zo ya shiga nan, ya kara tafiya kasa. So that's how important it is ka yi amfani da Fibonacci saboda ka yi identifying entry. Let's look at the chart, for example. Idan muka duba chart, for example, bari nuna mana a chart saboda bana son wannan bidiyon ya yi nisa. Now idan mun lura a nan, za mu ga cewa muna da break of structure a nan, muna da break of structure, right? Muna da break of structure. So mun yi identifying break of structure mu. Now swing high to swing low, right? Za mu nemi Fibonacci mu, swing low to swing high, tunda bullish ne, tunda mun ga muna da bullish. So a nan.